Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Gani Gare Ka. Littafin mawallafiya Mariya Adamu Aliyu. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda to matsaya ya aka yi kika san Ummi ba ciwon ciki take yi ba, kuma ya aka yi kisan ƙasar da muka tafi ba su da maganin matsalarta. Sai lokacin Jamila ta gane kuskuren da ta yi, sai kawai ta fashe da kuka. Ta nufi ɗakinta da sauri, ya bi ta a baya yana cewa, Jamila, wannan ya nuna min ke kika yi wa Ummi asiri don kawai ki raba mu da ita. To ta Allah ba taki ba. Anan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ki sa a ranki, Ummi auren zobe muka yi da ita, mutuwa ce kawai za ta iya raba mu da ita. Kuma bari ki ji, na san za ki yi tunanin komawa wurin bokan da ya miki ya ɗora daga inda ya tsaya. Ko da yake ma wannan ya karye, sai dai ki yi sabo. To in har kin yi nasarar raba ni da Ummi, to ki sani ni Suleiman zan zame miki marar amfani, kuma za ki yi da na sani marar amfani. Ya fice yana ta faman huci. Muna zaune ya shigo, sam bai sanar da mu abin da ya faru shi da Jamila ba. Abbati ya rarrafa ya nufi inda yake, ya ɗauke shi, ina gefensa zaune. Inna ta ce masa, yauwa, sai ka kai su gidan kawunku, don tun da antunku ta ji sun iso take ta faman waya, na ce ta bari ka zo sai ka kai su, in kuma kana da uzuri sai Musa ya kai ta. Ina jin yau ba zai je makaranta ba. Ni fa inna ban fiye son wannan yawace yawacen ba ne. Ta dube shi ta ce, zuwa gidan kawun naku shine yawo? To kama shirya Ummi. Ba ta komawa gidanka sai ta je duk inda ya kamata ta je, har gun ummanta da danginta. Tana kuma komawa gidanka za ta koma makaranta, domin duk sa'o'inta sun ci gaba, wasu ma suna dab da gamawa ne. Bai yi musu ba, ya miƙe muka tafi can na wuni. Kwana biyu tsakani ya kai ni gurin ummata ya dawo saboda yanayin aikinsa, don yana sa ran ƙarin girma. Daga nan har ƙasarmu na je tare da ummata. A ranar da na dawo yana Abuja, sai washe gari shi ma ya dawo. Gidansa ya so dira. Jamila ta tare shi kamar yadda ta saba, sai dai babu fuska, don ko kallon arziki ma bata ishe shi ba. Ta bi shi har ɗakinsa. Suleiman, abin da ya wuce ai ya riga ya wuce. Tun washe garin ranar da ka dawo na kasa gane kanka. Me ke damun ka ne? Ina zaton ai na baka haƙuri, komai ya riga ya wuce. Bai wuce ba Jamila, kuma ko da ma na ce miki ya wuce, ba zai taɓa wucewa a zuciyata ba. Ta so mai masa rantse-rantse da cewa wallahi tallahi ba ita ta aikata abin da yake zargin ta ba, sai kuka. Ya zauna bakin gado, ta ƙariso inda yake ta durƙusa tana ci gaba da kukanta. Wallahi ka ji na rantse maka ban san komai a kai ba. Tausayi ta bashi, tabbas zato yake yi wanda yake zunubi ne ko da ko ya kasance gaskiya ne. Ya sa hannu ya ɗago ta yana cewa, ki yi haƙuri, ki yafe min, ya riga ya wuce, kin ji? Ya ci gaba da lallashinta, sai dai har lokacin zuciyarsa ta kasa amincewa da cewa ba ita ta aikata hakan ba, saboda akwai abubuwan da ta nuna wanda ya nuna cewa ita ɗin ce. Shi dai ya bar wa Allah lamarinsa, shi kaɗai ya san daidai. Sallama ya yi a falo, kukan ɗansa ne ya amsa masa. Inna duk ta gigice tana ta faman lallashinsa. Ya ce, Inna, lafiya? Me ya same shi ne? Wallahi ban sani ba Suleiman, tun ɗazun nake ta faman lallashinsa amma kamar ba da shi nake yi ba. Inna ummarsa fa tana ɗaki, tun daren jiya ba ta jin daɗi ne. Me ya same ta? Ya kuma faɗi da sauri. Ta ce masa zazzaɓi ne, sai amai ta dinga yi. Amma inna, me yasa baki min waya mun tafi asibiti ba? Ka san halin Ummi da taurin kai. Nayi nayi mu je Musa ya kai mu amma taƙi. Ganin kuma dare yayi ne yasa ban ma sanar da kai ba. Na san zaka ce sai ka zo a daren. Ya amshi Abbati daga hannunta ya nufi ɗaki.
A kwance ya same ta, ya isa inda take yana faɗin, "Sannu Ummi." Ta ɗago ta dube shi ɗauke da Abbati a hannunsa, sai ta saka masa kuka. Ganin yadda idanuwanta suka yi ja, ya san ba rashin lafiya ne kawai ke damun Ummi ba, akwai damuwa a tattare da ita, dan daga ganin idanuwanta ta ci kuka ne mai isarta. Ya zauna bakin gadon, ya ɗago ta zaune, ya ɗora mata ɗan a ƙafafuwanta. "Ungoshi, ba shi abincinsa." Ta miƙa masa da sauri ko ya ansa. Ɗakin ya tsit sai hawaye da ke bin fuskarta. "Ummi, sanar da ni me ke damunki ne, na sani ba rashin lafiyar ne kawai abin da yake damunki ba." Ta sa hannu tana share hawayen fuskanta. Ta ce, "Ban amince da kaina ba ne yayi Suleiman, akwai abin da nake zato, mu tafi asibiti tukuna. Ina roƙon Allah kada Allah ya sa abin da nake zato ya tabbata, in ya tabbata yaya zan yi da Abbati?" Sai ta saka kuka. Ya fuskanto ta sosai cikin rashin fahimta ya ce mata, "Ban gane ba." Ta miƙe ta ajiye shi gefe, ta ɗauko hijabinta na sallah ta saka. "Mu je kawai, hankali na bai kwanta ba." Sai ya miƙe ya bi bayanta. "Inna, za mu tafi asibiti, Abbati yana ɗaki yana barci." "To sai kun dawo, Allah ya kawo sauƙi." Suka yi ficewarsu. A mota ya lura da ita share hawaye kawai take yi. Shi kam ya rasa me yake sanya ta damuwan nan. Gashi ta ƙi sanar da shi. Likita ya yi bincike a kanta sosai. Daga ƙarshe ya ɗibi jininta domin ya je ya gwada. Sakamako ya fito, Ummi tana ɗauke da ciki na sati 4. A take ta kuma saka musu kuka, likita da Suleiman suka dubi juna, sai yanzu Suleiman ya fahimci inda ta dosa. Likita ya ce, "Haba madam, wannan ai abin farin ciki ne, meye naki kuma na kuka?" Ta katse shi. "Ya za ka ce mun farin ciki bayan ina da ɗaɗan wata 6?" Can Suleiman sai ya rufe ta da faɗa. Likita ya ce, "A'a, ƙyale ta, kusan duk mata suna da wannan halin. Tunaninsu yaya za su yi da ɗan da suke shayarwa. In har kin bi umarnin likita, babu abin da zai samu ɗanki da kuma cikin da ke jikinki, kuma za ki ci gaba da bashi nono har ya kai lokacin yaye. Kai kuma ba faɗa za ka yi mata ba, lallashinta za ka dinga yi da kwantar mata da hankali. In ka duba har yanzu yarinya ce, dole ta yi wa wannan lamarin mummunan fahimta." Ya rubuto maganin da zan sha da wanda za a ringa ba ma Abbati ya sha. A hanya ya kwantar da murya yana lallashi na, ni dai jinsa kawai nake yi. Ba ni da wani buri sai na cire cikin nan saboda sam ban shirya haihuwa yanzu ba. Ɗana ƙarami ne, ga kuma maganar karatuna. Lemo ta ajiye mata a gabanta tare da dambun nama, ta zauna a gefenta. Titi ta dube ta. "Jamila, dukkin rami, me ke damun ki ne?" Bari ke dai kawai, ai zan maye abin da ya fi rama. Ashe wannan muguwar yarinyar sai da suka karya asirin nan sannan suka bar garin nan. Ke dan Allah, wallahi kuwa. Ke Jamila, ban yadda ba. Wannan asiri ba abu kankani ba ne zai iya karya shi. Duk wanda ya gaya miki to bai ji da kyau ba. Ta harare ta. To karewar an gaya min ma Ummi ta haifo santalelan ɗanta, kin ga duk wannan kokwanton ya riga ya ƙare. Titi ta zaro ido. To anya asirin nan ya yiwu kuwa? Kwarai kuwa ya yiwu, sun dai yi nasarar karya shi ne kawai. Me kika ce ma ta haifa? Namiji ta haifa. O, lalle zama bai kama mu ba, dole mu koma. Ko da yake ni da wani albishir ma na zo miki. Akwai wata ƙawata da zan raka Nijar gurin wani boka, ki shirya kawai mu tafi tare. Ke ma kin san ai ba zai bar ni ba, sai dai in baki saƙo kawai. To kina da 'ya'yan banki ko? Don wannan kar ki ji komai, zan baki su. Suleiman ya sallama ya shigo, Titi ce ta so gaida shi, ciki ciki ya amsa mata. Sam bai san alakar matarsa da wannan titin, sam bata yi masa ba kwata-kwata, hasali ma kallon karuwa yake mata. Ya sani idan ya ce Jamila ta rabu da ita, rufe shi za ta yi da faɗa, shi ya sa ma ya ƙyale ta, ya zuba musu ido. Ɗakinsa ya wuce. Jamila ta miƙe ta ce, "Barin je." To ni ma ai gara in tafi, zan dawo jibi in anshi kuɗin, don ranar Juma'a ne tafiyar. To sai kin dawo. Ta same shi kwance kan gado, ta zauna kusa da shi, sannu da zuwa. Yauwa, in kawo maka abinci ne? Na ga ka fita baka karya ba. Ya tashi zaune, ba ni shayi kawai ma ya isa. Ta miƙe ta je ta kawo masa, ya amsa yana sha, tana zaune a gefensa. Ya dube ta ya ce, "Jamila, ban ji kin ce za ki je ki ga abba na ba ne." Wa kenan? Dan Ummi mana. Ta ɗan yamutsa fuska. Shi ma sunansa ɗaya ne da Amir kenan ko? A'a, shi sunan mahaifin Ummi aka sanya masa, wato Abdullahi. Amma na ji ka ce abbanka. Ya dire kofin shayin da ke hannunsa ya ce mata, "Abban Ummi bai cancanci zama abbana ba kenan ko?"
To bari in sanar da ke abin da kika sani. Na san kin sani da abban Ummi da innata uwansu ɗaya ubansu ɗaya ko? Na san kin san haka, kuma koma ba haka ba, na shaƙu da shi fiye da yadda na shaƙu da mahaifina. Ya nuna min so fiye ma da Ummin. Ina son sa fiye da yadda kike zato, don yadda na shaƙu da shi ya fi yadda na shaƙu da abbana. Don har inna ta yi masa alƙawarin bashi ne da zarar ya yi aure, kuma zamana gidansa ya fi zama a gidanmu. Idan ya haɗa ni da Ummi zan iya ambatan abbanta da nawa, ko kuwa ya dube ta. Ta kuma ɗaure fuskarta ganin ba ta son maganan sai ya share suka shiga wani. Duk yadda Suleiman ya yi domin lallashi na na ƙi yadda. Kullum ina cikin kuka, komawa gidan ma na ƙi amincewa. Ranan ya ce min, to yanzu sanar da ni me kike son a yi? Na share hawayen fuskata, ni a dole na samu mafita. Na ce masa, cire cikin nan kawai za a yi tunda har yanzu bai. Me kika ce? Kina da hankali kuwa Ummi? A cire cikin halak? Kina sanar da ni cewa in kashe ɗana da hannuna kenan ko? Ban taɓa tunanin baki da hankali ba sai yau. To ki sani tunda har kika furta wannan maganar, ko wani abu ne ya samu cikin nan ne asararsa, wallahi ba zan yarda ba, zan yi shari'a da ke. Ya miƙe ya fice daga ɗakin, ni kuma na hau dokin ba zan koma gidansa ba sai ya amince da na cire cikin. Rigima sosai har sai da ta kai mu gaban inna. Ita ta kashe rigiman. Karo na farko kenan da ta bani rashin gaskiya tun da nake da Suleiman. Shi ma ta ce idan irin hakan ta samu, ai lallashi na zai dinga yi. Tun da yarinya ce ni ba faɗa ya kamata ya mun ba. Inna babu abin da ban yi ma yarinyan nan ba na lallashi, amma ta ƙi ta saurare ni. Ki zama shaida, idan har wani abu ya samu cikin nan, to kotu ce za ta raba mu. Nan dai inna ta daidaita komai na komawa ɗakina. Suleiman ya sha wuya gurin shawo kaina har sai da ya ce min daga wannan zan huta saboda karatuna, sannan na haƙura. Ashe ya faɗi ne kawai. Sai ranar da na koma, Jamila ta ga Abbati, wani malolan baƙin ciki ne ta ji a cikin zuciyarta. Amma da ta tuna cewa gobe Titi za ta dawo daga Nijar, ya sa ta ji hankalinta ya kwanta. Ta ayyana a ranta cewa daga kai mamanka ta gama haihuwa a gidan nan. Rashin sani an cewa ya fi dare duhu, bata san ina kunshe da wani ba ma. Titi ta zo mata da baƙin ciki da farin ciki a tare, da ta ce mata wai boka ya ce ina ɗauke da wani cikin. Ba daman hana ni haihuwa har sai na sauke cikin, sai dai ya bata maganin da za a yi wa Suleiman zai juya min baya. Zai ringa kunsa min baƙin ciki wanda zai yi sanadiyar zubewan cikin ma gaba ɗaya. Daga nan sai a koma ya bada wanda ma ba zan ƙara haihuwan ba ma kafin su samo hanyar fidda ni daga gidan. Allah sarki, ni ban san wainar da ake toyawa ba ma. Ina cikin kicin ina girkin dare, Aisha ta zo, na fito na zauna mana gaisawa, sam na manta na bar abinci akan wuta har ya soma ƙauri, daidai shigowar Suleiman kenan. Ƙaurin me nake ji ne? Na miƙe da sauri na ce la, na ɗora abu fa akan wuta, kin ga na manta. Na tafi da sauri ina zuwa, ya riga ya ƙone. Abin mamaki Suleiman ya rufe ni da faɗa, abin da bai taɓa yi min ba ma kenan tun ina yarinya, har yana kira na sha sha sha. Abin ya yi min ciwo sosai. Ita kanta Aisha bata ji daɗin abin ba, don tana ganin kamar ita ce ta ja min. Ta miƙe te min sallama ta fita, har lokacin bai fasa faɗan ba. Na ji haushi na ce to tun da kai baka san tsautsayi ba, ai sai ka dake ni, ƙarewar faɗa kenan. Ai kuwa sai jin saukar mari nake yi tawo a fuskata. Karo na farko kenan da hannun Suleiman ya kai kunci na da sunan mari. Na kan kujera ina kuka sosai, ficewa ya bar ni a gurin. Salma, in taƙaice miki labari, tun daga ranar na shiga halin haƙula'i da yayi Suleiman, abu ƙanƙani faɗa, in na ce zan biye masa sai dai kawai in ji saukar mari. Na rasa mene masa haka, ya kai ga ko muryarsa na jima sai in ji gabana yana faɗuwa, saboda na san faɗa zai min ko da ma ban masa komai ba. Abin duniya ya biye ishe ni, ni gane da zurfin ciki ban iya sanarwa da wani damuwata ba. Haka na dinga zama har wata 2, lokacin cikina yana da wata 3 da 'yan kwanaki. Damuwa da laulayi suka ƙara ramar da ni, duk wanda ya kalle ni sai ya tambaye ni me ke damuna ne, sai dai in ce babu komai. Ga wanda ya san da ciki zai ce ai ƙila laulayin ciki ne. Sam na daina ganin sa, in ya shigo yana ɗakin sa, ranar girki na kenan, in ba ni ce da girki ba ma kuwa sai in yi kwanaki 2 ban gan shi ba. Ranar na same shi a zaune a falo, na ƙarisa na zauna a ƙasa kusa da shi na gaida shi, bai amsa min ba.
Na ce don Allah zuwa ne na tambaye ka. Ya ce ina jinki, ko na yi maka laifi ne, na ga duk ka sake min ne, in wani abu ne maka to ka sanar da ni sai in daina. Ya daka min tsawa, babu abin da kika yi min haka kawai na ji na tsine ki Ummi. Kuma ban takura sai kin zauna tare da ni ba, in ba za ki iya ba ga hanya nan ki kama gabanki. Na sunkuyar da kaina ƙasa, idanuwana suna fidda hawaye. Ka tsane ni kace fa yayi Suleiman. Eh, haka na ce, ki bani guri bana son ganin ki. Na miƙe na fice don zuciyata tana min muguwar huɗu ba, wato in ce tun da ka tsane ni to ka sake ni mana. To na san illar wannan kalmar, shi yasa ne saurin barin gurin ma gaba ɗaya. Salma, abu kamar wasa, wai ƙaramar magana ta zama babba. Yau ya kai ko kwanan da Suleiman ke zuwa yi ɓangare na ma ya daina. Na ce wannan ne kuma ba zan lamunta ba. Na tashi na shirya na nufi ɓangaren Jamila. Na same shi shi da ita suna ta hirarsu a falo yana ta tuntsira dariya. Rabon da in ga dariyarsa har na manta. Na tsaya ina kallon ikon Allah. Ya juyo yana duba na fuska ɗaure. Me ya kawo ki nan kuma? Sam yau babu tsoro a tattare da ni. Na ce masa zuwa ne gunka don ina da magana. To ina jinki. Tashi mu je ɓangare na, ya harare ni. Wato ga yaron ki ko? To ki je ina zuwa. Kamar dai in ki tafiya sai dai na juya na tafi. Sai dai yau kam dole mu yi ta ta ƙare. Zan iya haƙura da komai amma ban da wannan wulaƙancin nasa. Duka-duka shekaru na nawa? Har yanzu fa ban cika shekaru 20 ba da zan zauna baƙin cikin ɗa namiji ya kashe ni. Can sai gashi ya shigo da alamu ma sauri yake yi. Yana tsaye ya ce to gani, me kuma aka yi ne? Na ce masa wace ce da girki yau? Ya ce ke ce. Tun ma jiya ban ga daman zuwa nan in kwana ba ne. Bari ki ji, nan gidana ne, ina da ‘yancin kwana duk inda na ga dama. Au, haka ka ce? To bari ka ji, ni ba zan taɓa zama da kai a haka ba. Da me kake so in ji ne, da wannan cikin koko da masifarka? Na saka masa kuka. Shi ma sai na lura jikinsa ya yi sanyi gaba ɗaya. Ya ƙaraso inda nake ya ɗago ni. Ki yi haƙuri Ummi, wallahi ni kaina na rasa me yake damuna. Haka kawai sai in ji ina jin haushinki. In na zauna na yi tunani sai in ga ba laifi kika yi mun ba. To in ka gaji da ni ne, ka maida ni gurin inna mana. Ya ɗan yi shiru can sai ya sake min hannu. Dama na ce miki ai in kin gaji da zama da ni hanya a buɗe take ki fice. Ni da kaina na baiwa kaina haƙuri ne zamana. Yau sati 2 kenan sai dai in ji shigowar Suleiman amma ba dai in gan shi ba. Na dai miƙa lamarina ne ga Allah, addu'a kawai na dage da yi, Allah ya kawo min ƙarshen wannan abin. Dan duk da yarintata na so zargin wanda ya min na warin jiki shi ya kuma yi min wannan. Salma, in kin ganni wannan karan za ki tausaya min. Na rame sosai sai kawai cikin da ya ɗin turo a jikina. Kullum inna ta zo ta dube ni sai ta dinga mitar wannan rama wani irin rama ne haka. Sai dai ban sanar da ita komai ba. Haka na dinga haƙuri ina yawaita addu'o'ina. Ina zaune a falo da littafin addu'o'i a hannuna sai na ji sallamarsa. Sai da na ji gabana ya faɗi ya jima a tsaye ya haƙura min ido. Can sai ya dire min maƙudan kuɗi a gabana ya juya sai da ya kai ƙofa ya juyo. Zan tafi Legas ne sai bayan sati 2 zan dawo. Yana fita na ɗauki kuɗin na bi shi har gurin mota. Har ya shiga na buɗe na jefa masa kuɗin na ce masa wallahi kana fita ni ma zan fice. Ya ɗago yana duba na ina za ki tafi? Ina ruwanka? Ba ka ce ƙofa a buɗe take ba? To zan kuma bari maka gidan tunda na lura da take-taken ka. Na juya na koma ciki na gama shirya kayana tsaf na ɗauki ɗana na nufi gidan inna da kuka na ƙariso. Lafiya Ummi, me ya faru ne? Me ya samu Suleiman ɗin? Dama jiya na yi wani mugun mafarki, dama yanzu nake zancen zuwa in dubo ku. Inna babu abin da ya same shi, ya yi tafiya ma yau. Ai ya zo ya yi min sallama jiya, na ɗauka ko an yi waya ne wani abu ya same shi. A'a, na dai taho ne don na gaji da zama da shi. Me ya miki ne Ummi? Duk abin da ya faru na kwashe na sanar da inna. Ta riƙe baki, ni na shiga uku. Wallahi Ummi ba yin kansa ba ne, ni kaina kwanakin nan Suleiman ya sake min magana ne kawai ban yi ba. Kin tabbata babu abin da kika yi masa? Wallahi babu abin da ne masa inna. Can sai inna ta ƙara cewa ko dai kin dage akan maganar zub da cikin nan ne Ummi, kin san shi fa akwai son 'ya'ya. Wallahi inna amma bar maganan tintini, na riga na haƙura. Haka kawai ya bullo da hakan. Inna ta dinga neman sa a waya amma ya ƙi shiga. Sai da daddare ta same shi. Kin san wani abin haushi ne Salma? A'a.
Inna yake sanarwa cewa shi kawai ya tsane ni. Da ta tambaye shi ko na yi masa wani laifi ne, sai ya ce wallahi babu abin da ne masa. Inna tana ajiye waya kawai sai ta saka kuka. Tashi ne na koma ɗaki na kwanta, don inda sabo na saba da kuka akan Suleiman. Yau wata na ɗaya a gidan Inna. Saboda ni Suleiman ya daina zuwa gidan, wai bai san gani na gaba ɗaya. Inna ma sai dai ya kira ta a waya su yi maganar da za su yi. Kin san abin ya ɓata min rai da Inna bata yi fushi da shi ba? Duk da irin abin da yake min, idan ya kira ta na ga ta amsa sai in ji wani irin baƙin ciki a zuciyata. Wata zuciyar sai ta ce min ai ɗanta ne, duk yadda take son ki tafi son sa. Amma ai da ita ta haife ni dole za ta ji zafin wulaƙancin da yake min. Nan fa zuciya ta so mu yi min mungun huɗu ba akan in koma nima gurin ummata, ita ai tana so na kuma za ta ji zafin abin da Suleiman yake yi min. Ita kuma Inna abin da ya sa ba ta jin haushin Suleiman, ta sani ba laifinsa ba ne, idan ta juya masa baya da me zai ji, amma abin yana mata zafi, tana kuma iyakacin bakin ƙoƙarinta don ganin ta shawo kan matsalar. Da daddare ba ta barci, tana yawan sanar da Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan matsalar. Sai dai ni ba na gani, gani nake yi tana goyon bayan ɗanta ne kawai. Na same ta a tsagar gida tana waya, sai da na bari ta gama na ce mata Inna, ina son komawa gurin ummata. Ta dube ni ta ce me yasa Ummi? Ni ban da wani amfani kenan ko? Ki yi haƙuri Ummi, ina iyakacin bakin ƙoƙarina don ganin na kawo ƙarshen wannan matsalar. Ni kawai na haƙura da shi, zan koma can in yi karatuna. Ta ɗan yi shiru can kuma sai ta ce idan an yi haka wato mahassada sun samu galaba a kanku kenan Ummi. Aike da Suleiman mutuwa ce kawai za ta raba ku. Insha Allahu zan sanar da umman taki ita ta zo a san yadda za a yi a shawo kan matsalar nan. Yi haƙuri kin ji? Na ce to, na dawo ɗakina ne zamana. Kwana biyu a tsakani sai ga ummata har da mijinta, kallo ɗaya te min sai ta sanya kuka. Ummi me ke damun ki ne? Ban ɓoye mata komai ba na sanar da ita. To ki shirya kawai gobe zan wuce da ke. Shin wai Suleiman ɗin shi kaɗai ne namiji a duniyan nan? Na ce mata a'a umma, idan an yi haka ba a kyauta wa Inna ba, tana iyakacin ƙoƙarinta don ganin ta shawo kan wannan matsalar. Yanzu ma ta je samo min maganin karya sammun ne a gurin yayan Anti Safiya wanda ta karya wancan na kwanaki. Ta shiru tana tunani, sai dai na lura ta harzuka da yawa. Da Inna ta dawo cikin wani ikon Allah ba su haura ba kamar yadda ni na zata, sun fahimci juna sosai. Umma za ta zauna har su ga yadda abin zai kasance. Yau kwatsam sai ga Suleiman ya same mu zaune a falo, ya duka ya gaida Inna da umma ta sannan ya ce, dama zuwa ne in sanar da ke a zo a kwashe kayan Ummi, dan Jamila ta ce wasu abokanan wasanta za su zo daga garin su Jigawa, za su zauna a ɓangaren ne saboda sun samu admission a Jami'ar Bayero ta Kano, a nan za su yi karatunsu. Inna ta daka masa tsawa, kana da hankali kuwa Suleiman? Ta soma zazzaga masa tsiya. Umma ta ce a'a ba haka zaki masa ba. Kai Suleiman, ka saki Ummi ne? Ya dube ta ya ce ni ban sake ta ba, amma ai kayan zai tare musu guri ne, kuma in sakin take so zan iya bata yanzun nan kuwa. Umma ta harzuka za ta yi magana kenan Inna ta katse ta. Kyale ni da shi Aisha. Suleiman, me kake son ka zama ne wai? Tashi ka bani guri, shashashen yaro kawai. Ta masa haka ne saboda ta san Ummi za ta iya neman takarda, shi kuma zai iya bani abin da Inna ba ta so kenan. Har ya kai ƙofa ya juyo yana faɗin, idan tafiya za ki yi da ita, to ina tunasar da ku akwai ajiyata, a kula min da shi don wallahi zan iya yin shari'a da kowa akan cikin da ke jikin Ummi. Ban taɓa jin baƙin ciki irin na wannan ranar ba. Miƙewa na yi na shiga ɗaki. Ina shiga ɗaki na yanke jiki na faɗi. A take na soma jin wani abu mai zafi yana bin ƙafafuwata. Umma ta harzuƙa ta miƙe ta fita. Inna ne ta riƙe ta. Ki yi haƙuri Aisha, wallahi tallahi Suleiman bai cikin hayyacinsa. Idan muka ce za mu bi shi da zafi, daga baya za mu yi dana sani. Ina son ki bani haɗin kai don kawo ƙarshen wannan abun. Ihuna da suka ji ne shine suka nufi ɗakin da sauri, sun tadda ni kwance cikin jini ne warwas. Inna da Umma suka yi kaina suna rabka salati. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin cikin jikin Ummi yana nan koko ya fita. A madadin mawallafiyar wannan littafi Mariya Adamu Aliyu, Abba Ibrahim shine mai kula da shirin, jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alasan ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.